Ko la'ada ko kyauta ga Nijar shine dolar 12, 12 dolar. 12 dolar ko idan ka buga shi ko da 120 20 ne, zai baka 7200, jika bakwai da nawa? Da dala 40. To kadiba cikin 1 miliyon 680 mil, abin da ake ba Nijar shine 7200 ga kowane kilo. To a ɗauka ko da ga yini guda a ce ma sun tsaya ga ton 2000, ba su wuce ba suka kai ton 5000. Ton 2000 idan ka buga ga 2800 dolar ɗin nan, zai baka wajen 300 ma'ana 50 miliyar da za su samu a kowane yini. Subhanallah. A yini guda abin da za su samu nami na wannan albarkacin iranin ɗin da Allah ya albarkaci ƙasan Nijar da shi. Kenan suna samun 300 3 miliyar 360 miliyon, 3 miliyar 360 miliyon ga yini guda, par jour. Amma abin da Nijar za ta samu shine 14 miliyon 400 mil, 14 miliyon 400 mil shine abin da Nijar ke samu. Subhanallah. Wani irin zalunci ne wannan? Wani irin suna ɗiba arzikin suna gina ƙasashensu, amma duk da haka nan suna zagin mu, mu talauta, matalauta, kuma muna yawan aihuwa. Kadiba Faransa tana da adadin al'umma wajen miliyan 66, amma Nijar ko miliyan 20 ba mu kai ba. Amma saboda hauka sai a ce wai muna da aihuwa da yawa. Ku diba adadinsu, amma sai su ce mu ke da aihuwa da yawa. Saboda mi? Dan ba su san hankalinmu ya dawo mu ga arzikin mu, ce mu ma a raba a bamu. Wannan shine, ba komai ba. To kadiba kuma ana wautar da mu kullum, aide au développement, aide au développement, aide wane ne, aide wane ne, duk shirme ne. Idan ka diba alƙalumma na bashi da ake biyar Faransa ita ɗai a cikin duniya, ana biyar ta 2600 miliyar d'euro, shine bashin da ake biyar France, 2600 miliyar d'euro. Amma Afirka gaba ɗaya, ba Nijar ba, dukkan Afirka ka ɗauke su gaba ɗaya, abinda ake biyan su na bashi shine 800 miliyar d'euro. To wanda ake biya 2600 ya zai taimaki wanda shi 800 miliyar ake biyarsa? Kaga abin bai kama hankali. To abin da ke tayar da hankalinsu, Afirka yawancin duka al'ummomin samari ne majiya ƙarfi, domin kashi 70 cikin 100 na al'umma Afirka duka yara ne matasa wanda ba su wuce shekara 35 zuwa ƙasa ba, 70 cikin 100. Amma kuma idan ka duba a Turai, ko mu ce a Faransa, fiye da 60 cikin 100 duka sun wuce shekara 60-60. Kenan su al'umma su ta tsufa, ba su da wani arziki a cikin ma'adanan ƙasashensu, sai sun zo Afirka sun kwashi duk abin da za su kwasa, da shi ne kuma za su zo kuma su zage mu, su wautar da mu, su nuna muna cewa muna da aihuwa da yawa, muna da aure da yawa, ba mu san abin da muke yi ba. To sai mu tambaye, da Faransa da Afirka, wa ke buƙatar wani? Wanda ake biya bashi 2600 miliyar d'euro da wanda ake biya 800 miliyar d'euro, wa ke buƙatar wani? Wanda al'ummarsa samari ne majiya ƙarfi 70 a cikin 100 da wanda kuma al'ummarsa tsofaffi ne fiye da kashi 80 cikin 100 duka sun tsufa, wa ke buƙatar wani? Wanda ƙarƙashin ƙasa Allah ya sanya albarka da dukiya maɗuɗu mai yawa, ka ɗauka tun daga Gine har ka zo Mali, har Burkina, har Nijar, ka shiga har cikin Chadi da Najeriya da sauransu, irin arzikin da Allah ya shimfiɗa ma wannan ƙasa ta Afirka baya misaltuwa. Duk abin da ake so a rayu a ji daɗin rayuwa, Allah ya zuba shi a cikin wannan ƙasashen. Amma saboda danniya da zalunci irin na manyan ƙasashe, lasiya ma mu ce ƙasar Faransa, to sun danna komi da komi, an yi rufa-rufa. Kuma kullum da an yi magana sai su ce a 'yancin ɗan adam, da an yi magana sai su ce demokrasiya, da an yi magana sai a ce droit de l'homme. Wannan duka ƙarya ne, banza ne, domin babu gaskiya ko misƙal zarra a cikinsu. Don da suka ce demokrasiya, to za su nemi mahaukata da shashasha daga cikin al'umma a aza su akan madafan iko, su kuma suna sata abin da suke sata.
Shi kenan sai a ce a wannan su ne ma'ana ordre constitutionnel, su ne suke akan demokrasiya, su ne kaza, su ne kaza. Inda kuma ba su samun muradunsu sai su ce wannan gwamnatin 'yar ta'adda ce, wannan gwamnatin bata dace da al'umma ba, a yaƙe ta, a sauke ta. To wannan shine abubuwan da ke tafiya yau a cikin duniya. Amma abin mamaki, a lokacin da aka yi wannan ku na 26 a cikin watan jiye, to ba abin da ya ba su haushi domin ba su ga alamun kuɗin ba, kawai sai aka waye gari kawai aka ce an juya milki. To wannan shine abin da ya fi musu ci tuwo a ƙwarya. Yaya za su yi arzikin nan da suke kwasa ma'ana kyauta kan wannan arziki ya kubuce musu? To ya 'yan Nijar, wannan shine ya kamata mu waye. Wai wannan uranium kenan, to ina ga zinariya, ina kuma ga petrol, ina kuma ga sauran ma'adanai, inda za a yi adalci a tabbatar da 'yanci da adalci a cikin ƙasar Nijar, da sai mun sha mamaki wallahi. To Allah ya ba mu ikon tabbatar da wannan adalci da 'yanci a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To bayan haka kuma ya kamata mu sani cewa a matsayinmu na musulmi, dukkan wanda ya huskance ka da sharri, kai baka nuface shi da sharri ba, to dole ka jajirce ka yaƙe shi. Wani bawan Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan wani ya zo zai kwaci dukiyata, ya zan yi da shi? Annabi ya ce ka yaƙe shi, ma'ana kakka yarda ka ba shi dukiyar nan taka, ma'ana ka yaƙe shi. Ya ce annabi, to in na kashe shi fa? Annabi ya ce ya zan ɗan wuta. Idan ya kashe ni? Annabi ya ce ka zan ɗan aljanna. Allahu akbar. To shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe shi saboda dukiyarsa, aka zo aka hi karhin shi, aka rinjaye shi, aka kashe shi, to wannan shahidi ne, dan aljanna ne. Wa man kutila duna nafsihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe shi saboda kasance shi wane ko wani matsayi da wata daraja da Allah ya bashi, aka yaƙe shi akan zalunci aka kashe shi, to wannan kuma shi ma shahidi ne. Man kutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Kuma wanda aka kashe shi domin kare alfarmar iyalinsa, wani ya zo ya ce zai farma iyalinka, ka yi duk yadda za ka yi kaga ka hana shi ya hidda rayuwanka, annabi ya ce ka zan shahidi, ka zan dan aljanna. Allahu akbar. To abinda za mu haɗa ma dukkan 'yan uwan Nijar da masu son Nijar, mu sani cewa addu'a silahul mumin, addu'a makami ne na mumini. Dukkan lokaci mu kasance daga cikin yawan ta'addoyi zuwa ga Allah subhanahu wataala, mu nemi agajin Allah subhanahu wataala ya kama hannayen wannan azzaluman daga barin cutar da mu, daga barin cutar da ƙasar mu, daga barin zaluncin da suke a cikin wannan ƙasa tamu. Amma duk da haka kuma aka ce wanda ya maka alheri ka gode masa. Muna godiya da fata na alheri ga ƙasar Mali, ga ƙasar Burkina, ga ƙasar Algeria, ga ƙasar mana Guinea, da irin ƙauna da soyayya da suka nuna mu muna a wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Allah ya sanya musu albarka, kuma Allah ya kare su daga karewarsa. Muna fatan Allah ya ƙara danƙon zumunci a cikin wannan ƙasashe. Haka kuma mana arewa daga cikin yankin Najeriya, daga malamansu, daga talakawansu, kai hatta wa'ansu daga wa'anda ba musulminsu ba, sun nuna mana ƙauna da dattako. To su ma Allah sanya musu albarka, kuma Allah ya ƙara danƙon zumunci da ke tattare da mu. Domin wani abu ne aka so a sa a jefo Najeriya ta zo ta jagoranci wannan yaƙi da za a yaƙi Nijar, amma Allah ya sa sun hankalta, sun farga. To ka Allah ya ba da ikon Najeriya ta jagoranci wannan yaƙi. Domin al'amari guda ne, Nijar da Najeriya abu guda ne. Duk ɗan Najeriya da ya yaƙi Nijar, wallahi Najeriya ya yaƙa. Duk ɗan Nijar da ya yaƙi Najeriya kuma Nijar ya yaƙa. To wannan abin an zo a yi amfani da shi ne domin a wargaza Nijar, a wargaza Najeriya. Duk abin da ya rushe Nijar ba zai bari Najeriya ba. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu ta'ala daga cikin sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ka hana wannan yaƙi. Duk wanda yake da dabara ko ba da shawara ko iko akan ayi wannan yaƙi, to Allah ka kama hannunsa, Allah ka kumyatar da shi. Allah ka kare ƙasanmu, ka ƙara al'ummar ƙasanmu, ma Allah ka ƙara ma ƙasashenmu albarka. Allah ka kare mu da karewarka. Allah ka mana wa'anda suka ɗauki ikon nan a wannan ƙasa, Allah ka daidaitar da su da daidai.
Allah ka daidaitar da su da daidai, Allah ka shiga gaban su, ka shiga a cikin lamarin su, ka kare su daga sharrin masu sharri. Duk wanda ya nufaci wannan ƙasa da mummunan abu, to Allah ka mayan masa sharrinsa a kansa, ka sanya ya zanga nima ga al'ummar musulmi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين الإسلام يا رب العالمين. اللهم احفظ بلدنا نيجر من كل سوء وبلاء. اللهم احفظ بلدنا نيجر من كل سوء وبلاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.